Yake da al'umma da dama sun san fuskar wacce suke gani yanzu, amma za mu so mu ji a sunanki.
To, sunana Hauwa Yawa, wanda aka fi sani da Azima Gidan Badamasi. Ya ce.
Ɗauki ya ce ko?
Eh, autar baba.
Yawa eh. To ga shi yanzu kin zo gidan zoo na jihar Kano, mallakar gwamnatin jihar Kano. Kin zo wasan sallah.
Haka.
Ya kika sami yanayin?
Ok, gaskiya na ji daɗi sosai, musamman yadda na ga masoya, yadda ake yi. Zan iya cewa wannan shine wasa na farko, ko in ce ko na biyu dai, ina tunanin na biyu. Amma yadda ake yi abu ya bani sha'awa, ya burge ni sosai, na ji daɗi. Kanan Kano ce gaskiya. Na ƙara son Kano sosai saboda yanayin da suke abubuwan sallah sosai.
A bayan abin da Azima ta gani a wannan gidan zoo na jihar Kano, menene babban abin da ya burge ta ga al'amuran mutanen Kano?
Gaskiya yadda ya burge ni da suke son mutane tsakani da Allah, kuma in an ce su yi za ka ga sun yi, tunda har suna so su gani, irin in an musu magana kowa za ka ga yayi abu cikin daɗi da farin ciki. To, abin da ya daɗa burge ni.
Azima, a gurguje, dukkanin irin har harkar da mutum yake a rayuwa zai yi aka ɗanci karo da ƙalubale da kuma nasarori. A matsayin ki na jaruma wacce Allah ya ba wa ɗaukaka kika shahara, yawa, wani irin ƙalubale kika taɓa fuskanta a rayuwa?
Eh, ƙalubale ba za a rasa ba sosai, dama duk ɗan adam dole sai ya fuskanta wannan abu. To gaskiya ba zan iya cewa akwai ba, sai dai in ce alhamdulillah.
A nasarori kuma fa?
A nasarori muna cikin godiyar Allah a kullum, nasarori kullum ƙara ƙaruwa suke, muna dai fatan ya ƙara ƙaruwa bisa ga wanda ya ƙaru yanzu, insha Allah.
Al'umma suna kwaikwayo abubuwa da yawa daga jarumai, a kama daga sutura da sauransu. Yanzu wataƙila ɗinkin nan da aka gani a cikin Azima, kafin rana ita yau sai ki gani wata mata kwaikwaya ta yi irinsa. A ɓangaren cima, wani abinci Azima ta fi so?
To, ina son shinkafa da wake, ina son shinkafa da wake, jollof ɗin shinkafa da wake da busasshen kifi.
To, tambaya ta ƙarshe Azima, wanne abu saƙo kike da shi ga masoya waɗanda suke bibiyar ki daga akwatin talabijin da kuma zahiri?
To, masoya na, babu abin da zan ce sai na gode, Allah saka da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare. Kuma ni abin da nake so, mutum tare ne aka ce bai shiga goma ba, in dai kuka mistake, ni daga wuri na ban da problem. Dan Allah ku gyara mana duk abubuwan da muka gani. Na gode, na gode, ina ma kowa fatan alheri, yanda kuka tare haka Ubangiji Allah ya mai da kowa gidan shi.
Masha Allah.